Allah ce kad kana lakum aya, hakika wata alama gagaruma ta kasance a gare ku ku mummunai, fi fi'atayn iltaqata, dangane da wata tawaga guda biyu iltaqata da suka yi karan batta da juna, suka haɗu aka yi gumurzu a filin Badar. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɗaya tawagar tana yin yaƙi domin yaɗa kalmar Allah, wa ukhra kafiratun, ɗaya tawagar kuma kafira ce. Yarawnahum mislaihim ra'ayal ayyin, yarawnahum su mummune suna kallon kafirai mislaihim kamar suna ribin su mummune din har sau biyu ra'ayal aini a gano na ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Waɗansu malaman suka ce yarawnahum su kafirai suna ganin mummunai din mislaihim kamar sun ninka su yawa sau biyu ra'ayal aini a ganin ido, wato kamar Ubangiji ta'ala ya kambama yawan mummunai a idanun kafirai, don hakan yanzu sanadiyya na tsorata da firgicin kafirai. Da zaran ko ka firgita a filin yaƙi to ka bayar da rabin nasara ga abokin adawarka, sai ya yi ƙoƙari ya ƙarasa rabin da kansa. Tsoronka da zaka ji na abokin adawa ba shi wani rabin nasara ne. To shine hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala na sa musu a ganin ido su ga mummune kamar ninki biyu ne. Amma a gaskiya yadda ayar take, yadda dai ayar lamirin zai fi tafiya daidai, ya zanto cewa mummunai ne suka ga kafirai ninkin su har sau biyu, domin mummunai 300 ne da goma sha, kafirai ko sun kai 900 zuwa 1000, kaga sun ninka su ma har ma sama da sau biyu, ra'ayil aini a ganin ido kenan. A nan gurin akwai mu'jiza ta Alqur'ani mai girma. Na farko dai Allah ce kad kana lakum aya, lafazin aya yana nufin alama a larabci. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, ay inna alamata mulkihi, alama ita ce aya kenan. Kharajna minan naqabaini la hayya mithluna bi ayatina nusdil liqaha al-matafila, bi ayatina ay bi alamatina nusdil liqaha al-matafila. Lafazin aya yana nufin alama, amma a cikin Alkur'ani mai girma akan kawo lafazin aya ana nufin majmu'atun min al-kalimat laha bidaya wa nihaya tusamma fasila, wato adadi na kalmomi wanda suke da farko da ƙarshe, ƙarshen ana kiran shi da suna fasila, kamar alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki yawmiddin aya, kowanne daga cikin wannan sunanta aya. Sannan akan kawo aya a cikin Alkur'ani mai girma ana nufin abin da ido zai gani a sararin sama ko ƙasa wanda zai jagoranci mutum wajen imani da Allah, kamar sama aya ce, ƙasa ma aya ce, saukar ruwan sama aya ce, hudowar rana, zuwan dare, zuwan yini, dukkan wannan ayoyi ne. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Sannan akwai aya bi ma'ana al mu'jiza, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il idh ja'ahum فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. لفظ آيات أنا نفهم معجزات. قد كان لكم آية، حقيقة وتا غاغارمر علامة تا kasance a gare ku da ke nuna gaskiyar mummunai da ƙaryar kafirai. Fi fi'atayn iltaqata, a cikin tawaga guda biyu da suka hada da juna, fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ba a sa mata suna ba sai aka ce wata tawaga mai fada dan Allah, sai aka kawo sifa ba suna ba. Wa ukhra kafira, ita kuma ɗaya tawagar sai aka ba ta suna ba a kawo sifarta ba. Ina fata an fahimta. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun, wato tawagar farko tana yaƙi dan Allah. To wata tawaga ce take yaƙi dan Allah, a siffarta yaƙinta dan Allah take yi, ita ce wa tawagar mummunai. To nan gurin kuma wa ukhra kafira, wannan tawagar ta kafirai an ba ta sunanta, amma ita ba a faɗi dan wa take yaƙi ba. Ina fata an fahimta. Dan Allah take yi. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Wato mu'jizan Qur'ani nan sai ba da suna bai ba da sifa ba, nan sai ba da sifa bai ba da suna ba. A nan inda aka kawo suna, wato sai ka ɗauki kishiyar sunan nan wa ukhra kafira, sai zanto wannan ƙungiyar ta farko ita ko mecece? Fi'atun mu'minatun kenan tuqatilu fi sabilillah. To a nan gurin kuma da aka ce wa ukhra kafira ba a faɗi siffarta ba, sai ka ɗauko kishiyar ƙungiyar farko fi'atun tuqatilu fi sabilillah, wannan ta bin ta zama me? Tuqatilu fi sabilit tagut kenan.
Wannan shine abin da ake kira da fa'ata biru ya ulul absari. Ku sanya lura game da ayoyin Alkur'ani dan ku kalato ma'anoni da ke ƙarƙashin kowace aya. Wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ubangiji ta'ala yana karfafar wanda ya ga dama da nasararsa. A cikin suratul Anfal ya ce idh yurikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr walakin Allah sallam innahu alimun bi dhati sudur. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allah turja'ul umur. Ku ji abin da aka ce a wancan ayar. A nan gurin an ce yarawnahum mislaihim, mummune suna ganin kafirai rubin su har sau biyu ra'ayil aini, a ganin ido. A can gurin sai aka ce wa idh yurikumuhum, ku tuna lokacin da Allah ya nuna muku yawan kafirai din, wa idh yurikumuhum idhil taqaytum fi ayunikum, yayin da kuka haɗu da su sai Allah ya nuna muku su qalilan, su ƴan kaɗan ne. Wa yuqallilukum fi ayunihim, ku ɗin ma sai aka nuna wa kafirai ku ɗin ƴan kaɗan ne. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. A nan gurin ko ya ce yarawnahum mislihim ra'ayil ayn. Ina maganar mislihim ra'ayil, tunda a can an ce ƴan kaɗan aka mayar da su. A nan gurin gashi kuma Qur'ani lalle sashin sa baya walwale sashi. Ina fata an fahimta. Kuma nan gurin kar ka ce barci ne, sai ya ce yarawnahum mislihim ra'ayil aini. Ra'ayil aini, wato kaga ba barci suke ba kenan, ba a mafarki ba ne ba suka ga wannan ganin ida kam haka ne kafirai sun ninka musulmai yawa. To shine malamai suke cewa wato da farko da mummunai suka hango kafirai din, wato sun gansu ne a daidai hakikanin yadda yawan su yake, wato sun ninka mummunai har sau biyu, har ma sama da sau biyu. Ina fata an fahimta. Amma da aka fito fili za a yi mubaraza, sai Ubangiji ta'ala domin ya karfafi mummunai bisa ga ka'idar wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, sai ya mayar da kafirai din suka zama kaɗan a idan mummunai, dan wannan ya ba su ƙwarin gwiwa wajen yakarsu. Kuma su ma kafirai din sai aka mayar da mummunai ma suka ƙara zama ‘yan kaɗan akan idan su, dan su kuma su sa rai, dan dai sosai a haɗu ɗin, tunda Allah ya ce yawmul furqani, ce yawmul taqal jama'ani, rabewa ake so a yi tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin junudullahi wa junudut tagut. To da haka kowa idan ya ga dan uwansa yayi masa yawa da yawa kila ya gudu, amma idan aka kankanta maka shi sai ka ga cewa wankin hula ne, ba za ka yadda kai ka dare ba, bari kai maza ka karasa ka tafi, ko ba haka ba? Wato ganima ce barida ba tare da an sha wahala ba. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya zartar da wani al'amarin da tuni dama an riga an kaddara shi, kawai lokacin ake jira domin abin ya faru. Wa ila Allah turja'ul umur. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Sai aka ci gaba da faɗin asbabun nasr din. Yanzu an riga an gama faɗin yadda rundunar take da kimtsin, sai aka ci gaba da ba su labarin ga kuma sinadarin da shi ake cin nasara. Na farko as-sabat, tabbatuwa ta yadda babu guduwa. Sannan kuma na biyu ambatan Allah, sannan kuma da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, sannan kuma haƙuri, sannan kaza duk aka, sannan rashin girman kai, ko mun yawan ku karku ce ai yau kan lalle sai mun ci nasara. A ku dogara ga Ubangiji subhanahu wataala. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ubangiji yana karfafar wanda ya ga dama da nasara tasa. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Lalle a cikin hakan la'ibra, akwai izna da wa'azi da faɗakarwa li ulil absar, ga ma'abuta basira. Allah sa mu cikin ma'abuta basira.